Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar Hedikwatar Tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare don waɗannan miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba, kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da headquarters tsaro tare da haɗin gwiwar gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja suka ɗauki nauyin kamuku, inda shirin ke mai da hankali wajen kamuku wainar da ake toyawa a labaran tsaron Najeriya domin ku san ina aka dosa, haka zalika a kawo muku ci gaban da rundunar sojin Najeriya ke yi da fafatawa da suke yi da 'yan ta'adda wajen ganin an daƙile matsalolin tsaro da ke addabar ƙasa Najeriya. Domin gabatar da shirin, Basira Abdul Gabdo Tongo tare da abokin aiki
Saifuddin Lawan Maɗaci.
To muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautin akwatin talabijin naku domin jin yau a makon nan wani waina aka toya a headquarters tsaron Najeriya da ma kewaye da labaran tsaro na Najeriya baki ɗaya. A dakace mu.
Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar Hedikwatar Tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare don waɗannan miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba, kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ko kama mu, kuna tare ne da gidan talabijin na Tozali International a cikin shirin Mahangar Tsaro wanda ke zuwa muku kai tsaye. Barkanmu, kamar da kuka ji na faɗi a gabatar da shirin, shirin na Mahangar Tsaro yana dubi ne kan al'amuran tsaron Najeriya wanda headquarter tsaro ta ɗauki nauyin kamuku, inda kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba bari mu tsinduma tsindin cikin shirin. Wato a makon nan ne dai da ya gabata rundunar Operation Haɗin Kai ta yi ƙarin bayani kan rahotannin da ke yaɗa rudani game da ciyar da dakarunta, inda maganganun aka ta cece kuce a kafafen sada zumunta da wasu al'umma suke ta tofa albarkacin bakin su. Saifuddin, dangane da wannan batu na da ta kara kai na a shafukan sada zumunta da bakunan al'umma ne, zaka iya cewa kan haka?
To, wannan al'amari dai ya faru ne biyo bayan wani lokaci bayan su dakarun Operation Haɗin Kai sun dawo daga kamar turnuƙu ko kuma a ce fafatawa da suka yi da mayaƙan Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabashi, wanda ya ƙunshi jihar Adamawa, Bauchi, Gombe, Yobe da kuma ita kanta jihar Borno, wanda kuma ana ganin cewa dama matsalar tsaro ta fi kamari a waɗannan yankuna in kika cire arewa maso yamma da su ma ana ganin cewa irin waɗannan matsaloli na masu ɗaukar mutane domin neman kuɗin fansa duk ana samu a waɗannan yankuna. To bayan sun dawo ne zai kin san Sojoji suna da ƙa'idar irin abincin da suke ci bayan kammala yaƙi ko in za a tafi yaƙi. Duk a dokarsu ta shekarar 2004 akwai ƙididdiga da kuma ƙa'idoji da tantancewa da ake yi irin abincin da za ku ci yayin da za ku fita yaƙi da kuma abincin da za ku ci bayan kun dawo daga yaƙi. To bayan an dawo daga yaƙi ne an ba su abinci suna ci, ɗaya daga cikin dakarun Operation Haɗin Kai sai ya ɗauki wani ɓangare na abincin sai ya ɗora shi a kafofin sada zumunta, wanda ya janyo cece kuce cewa ana ba su abinci marasa kyau, duk da irin namijin ƙoƙarin da suke na ganin cewa sun kare rayuka da dukiyoyin al'umma a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. To wannan ne ya janyo cece kuce, abubuwa suka tumbatsa, kuma zarge-zarge a kafofin yaɗa labarai da kuma kafofin sada zumunta da ake gudanarwa a daidai wannan lokaci aka ci gaba da ɗabbaka su, wanda ana ganin cewa hakan ya taɓa kima da darajar ita rundunar sojin tsaron Najeriya. To wannan ne ya sa ita rundunar Operation Haɗin Kai ƙarƙashin jagorancin wato Major General Abdulsalam Abubakar suka gudanar da bincike, kuma aka gano ɗaya daga cikin mutane ko kuma sojin da ko jami'in da ya wannan abu, aka ladabtar da shi tare da sanarwa al'umma fa ba haka abin yake ba. Ita rundunar Operation Haɗin Kai tana gudanar da abubuwa marasa masu kyau na kula da abincinsu da walwala da jin daɗinsu, wanda ta bayyana cewa ma mutanen da suke samar da abincin da za su ci jami'ai ne a cikinsu marasa mukamai, balantana a samu danna haƙƙi ko rashin adalci ko rashin daidaito a cikinsu. Duk irin su ne jami'ai waɗanda ake ganin cewa suna fita fagen daga. Kin ga wannan ya kore shakku da irin abubuwan da ake zarge-zarge. To abin da ya faru kenan dangane da wannan labari.
Na'am, wannan kenan masu kallo da sauraron mu, bara mu je mu ji cikakken rahoton yadda al'amarin ta kaya.
Bayan gudanar da cikakken bincike na cikin gida, rundunar ta bayyana cewa hotuna da labaran da aka yada na yaudarar jama'a ne, kuma ba su suke nuna ainihin yadda ake ciyar da sojoji ko kula da jin daɗin su ba a yankin arewa maso gabas. Rundunar ta jaddada cewa ana baiwa dukkan sojoji abinci bisa ƙa'idojin rundunar da aka amince da su, kuma ana ƙara inganta su a lokacin bukukuwa kamar su bikin Idil Fitr da Ista domin ƙarfafa musu gwiwa da jin daɗin ma'aikata. Ta ƙara da cewa tsarin rabon abincin yana kan tsari mai kyau, inda ake gudanar da shi ta hannun kwamitocin abinci da suka hada da sojoji daga matakai daban-daban ƙarƙashin jagorancin manyan jami'ai domin tabbatar da gaskiya da kulawa a dukkan matakai. A yayin binciken, an gano wani jami'i da ya wallafa hoto mai ƙarya wanda ya ɓoye asalin abincin da ake basu, inda a hoton ya nuna wani abinci da aka ci ɓangare daga cikinsa domin nuna cewa ana ciyar da sojoji da ƙarancin abinci. Rundunar ta ce an ɗauki matakin ladabtarwa a kansa bisa dokokin Armed Forces Act domin kare mutuncin rundunar da tabbatar da bin doka da oda. Ta kuma tabbatar wa jama'a cewa kula da walwalar sojoji na daga cikin manyan abubuwa da take baiwa muhimmanci duk da ƙalubalen aiki a yankin arewa maso gabas ɗin. A ƙarshe, rundunar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da rahotannin da ba a tabbatar da su ba, tare da dogaro da sahihan bayanai daga hukumomi. Tana mai jaddada cewa yaɗa ƙarya na iya kawo cikas ga tsaro da nasarar ayyukan soji. Sanarwar ta fito ne daga bakin Laftanar Kanar Sani Uba, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, a ranar 1 ga watan Mayu na shekarar 2026.
To masu kallo da sauraron mu, a labarinmu na gaba kuma shine dakarun Operation Haɗin Kai har ila yau sun ceto matan Ungoshi da aka sace a tsaunukan Mandara. Shi ma wannan labari a ka gani wani ci gaba ne da rundunar soji suka ƙara samu, wanda za mu so da mu da masu kallo kamar na ƙarin haske a kai.
To, a kin san a 'yan makonnin da suka gabata ne dai mayaƙan Boko Haram da ISWAP a wani haɗin gwiwa da suka yi, suka je garin Ngoshe, suka kashe na kashewa, suka kama waɗansu, suka tafi da su. Da suka tafi da su shine suka tsare su, wanda idan zaki iya tunawa da wasu da aka kama a nan jihar Kaduna da su suka fitar da sanarwar cewa suna buƙatar kuɗin fansa da ta sama naira biliyan 6. Na jihar Kaduna suka ce naira biliyan 1, yayin da na jihar Borno suka nemi naira biliyan 5, wanda wannan magana ta janyo cece kuce da kuma suka kan cewa shin za a ga irin matakin da gwamnati za ta ɗauka, ita da take hana bayar da kuɗin Fansa, shin ita za ta bayar da kuɗin fansan ne ko kuma a'a, wani mataki za ta ɗauka? To sai ana haka sai aka yi kicibis, aka samu wannan nasara na ƙwato wasu daga cikin waɗannan mutane da aka sace, ciki har da 'yan shekaru 17, shekaru 18, 23, har da ma 'yar shekara 1 da 'yan shekaru 5, waɗanda aka ƙwato maza da mata daga cikinsu. Wannan kuma ya bayyana irin wato namijin ƙoƙari da dakarun Operation Haɗin Kai suke yi domin ganin cewa sun daidaita al'amuran tsaro a yankin arewa maso gabashi.
Wannan haka yake, don a cikin faifan bidiyon waɗanda aka dawo da su akwai wata wanda aka ci har an aura ma kwamandan nasu, ita ma ta samu dawowa, an hannunta ta ga iyalanta. To masu kallo, bari mu je ga rahoton wannan labari kai tsaye domin mu ji ya abin yake.
Sojojin haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas sun samu nasarar ceto wasu mutane shida daga cikin mutanen da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kama a garin Ngoshe na ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. Ceton mutanen ya biyo bayan hare-haren da aka kai wa 'yan ta'addan, ciki har da harin sama a maɓoyansu da ke tsaunukan Mandara. Hakan ya kasance ne a yayin da sojojin ke dawowa daga wani gagarumin aiki a ranar 1 ga watan Mayu na shekarar 2026. An ceto mata da yara shida a kusa da Amoda, wani yankin da ba mutane a tsakanin Ngoshe da Gaba. Waɗanda aka ceto sun haɗa da wata mace mai shekaru 18 da wata mai shekaru 17, gami da wata mata mai shekaru 24, sai yaro mai shekara 1 da wani mai shekara 7, tare da wata ƙaramar yarinya ita ma mai shekara 7. Dukkaninsu sun kasance cikin waɗanda aka kwashe a garin na Ngoshe. A yayin da aka kai wani hari a ranar 3 ga watan Maris na shekarar 2026. A lokacin da sojoji suke ƙoƙarin ceton, sun fuskanci lugudan wuta daga 'yan ta'addan lokaci zuwa lokaci, inda su ma suka mai da martani. Hakan ya tilasta musu tserewa gami da komawa tsaunukan Mandaran da suke ɓuya domin gudanar da ayyukan ta'addancin nasu. Bayan an ceto mutanen, an kai su cibiyar kula da lafiya ta sojoji, inda daga bisani aka sada su da iyalansu ta hanyar walin garin Ngoshe, inda al'umma suka taru cike da nuna alhini da tausayinsu. Babban kwamandan soja ya yaba wa sojojin saboda rawar gani da suka taka a yankin. Ƙarshen rahoton namu kenan daga nan jihar Borno, Najeriya.
To madalla masu kallo da sauraron mu, har ila yau a cikin labaran tsaron Najeriya daga headquarters tsaro da ta ɗauki nauyin kawo muku a shirin na Mahangar Tsaro. Labarinmu na gaba ne ke cewa shugabannin hukumomin tarayya sun ziyarci kwamandan Operation Fansan Yamma, inda shi ma a ziyarar tasu na san sun tattauna muhimman batutuwa, wanda Saifuddin Lawan Maɗaci zai mana ƙarin bayani dangane da ya tattaunawar tasu ta kasance.
Na, to kin san a Operation Fansan Yamma tana gudanar da ayyukanta a arewa ne maso yamma, wanda suka ƙunshi jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da dai wasu yankuna na jihar Kano da jihar Jigawa. Wannan su ne ya ƙunshi arewa maso yamma. To biyo bayan sintiri da su Operation Fansan Yamma suke kuma suke gudanar da ayyukansu a waɗannan yankunan, to akwai wata ƙungiya ta ma'aikatan gwamnatin tarayya da suke jihar Zamfara, wanda biyo bayan irin namijin ƙoƙarin da Operation Fansan Yamma suke yi, ya sa suka ziyarce su domin su yaba da irin ayyukan da suke yi, domin kuwa an samu ci gaba da nasarori da dama a bisa irin yadda suke gudanar ayyukansu, inda suka ƙara roƙon alfarma daga gare su su ƙara bujiro da wasu ayyuka da za su magance ƙalubale da suke gudanarwa na ayyukansu a waɗannan yankuna gabaki ɗaya. A ƙarƙashin jagorancin Farfesa Bello ne suka ziyarci waɗannan, ko Dr. Bello suka ziyarci waɗannan mutane. To bayan ɗan wani lokaci kuma an ga yadda aka samu tasiri mai ƙarfin gaske wajen amincewa da wannan ziyara da suka kai, da kuma cewa a shi wannan ziyara za ta haifar da ɗa mai ido, ganin cewa a su ma sun nemi buƙata a wajensu wajen ƙara musu ƙarfin gwiwa, irin karsashi da kuma yunkurin da suke da ma ƙoƙari da nasarorin da suke samu. Sun ce ana samun bayanan sirri da za ana kawo musu, kuma ana ɗabbaka irin ƙoƙarin da suke yi, wanda shine zai ƙara wa jami'an rundunar Operation Fansan Yamma ƙarfin gwiwa da kuma ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma.
Na'am, to wannan kenan, bari mu je ga rahoton wannan labari domin jin yadda abin yake.
A yayin ziyarar, shugaban ƙungiyar ya yaba da ƙoƙarin da rundunar Operation Fansan Yamma ke yi ba dare ba rana wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar da kuma yankin Arewa maso Yamma baki ɗaya. Ya ce zaman lafiya da ake samu a halin yanzu ya samo asali ne sakamakon jajircewa da sadaukarwar sojoji da aka tura yankin. Ya ce saboda irin wannan gagarumin ƙoƙari da Operation Fansan Yamma ke yi ne ya sa shi da sauran shugabannin ƙungiyar suka zo domin su nuna goyon baya tare da miƙa godiyarsu bisa dukkanin abubuwan da suke yi a jihar da yankin, inji Dr. Bello. Dr. Bello ya kuma bayyana nasarori da ƙalubale da ƙungiyar ke fuskanta, inda ya roƙi taimakon kwamandan wajen magance wasu daga cikin waɗannan matsaloli domin baiwa hukumomin gwamnati damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A nasa ɓangaren, kwamandan Operation Fansan Yamma, Major Janar Warren Idris, ya yi maraba da tawagar tare da jaddada mahimmancin haɗin kai tsakanin hukumomin gwamnati. Ya bayyana cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin tsaro da ingantaccen aiki, yana mai cewa babu wata hukuma da za ta iya gudanar da aikinta yadda ya dace ba tare da tsaro ba. Manjo Janar Idris ya yi kira da a haɗa kai wajen magance matsalar tsaro a jihar, yana mai nuni da muhimmiyar rawar da shugabannin hukumomin tarayya ke takawa a matsayin masu hidima ga jama'a kusa da al'umma. Ya buƙaci tawagar da su ci gaba da tallafawa rundunar ta hanyar bayar da sahihan bayanan sirri da kuma yaɗa kyakkyawan ayyukan da Operation Fansan Yamma ke gudanarwa a yankin. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna bibiya kana kuna jin daɗin yadda shirin na Mahangar Tsaro ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafar gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa lashe, kayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube @TozaliTV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram @Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
Madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja cikin shirin Mahangar Tsaro, wanda hedkwatar tsaron Najeriya ta ɗauki nauyin muku, inda muke kawo muku wainar da aka toya a makon da ya gabata a matsalolin tsaron Najeriya da fito na fitan da rundunar sojan Najeriya ke yi wajen ganin sun magance ko sun daƙile matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar mu Najeriya. Barkanmu da dawowa, Saifuddin.
To barkanmu dai, Hajiya Basira.
Na'am. Ina ga labarinmu na gaba a ko in ce labari na gaba shine hedkwatar tsaro ta jaddada amincewa da tallafin Amurka wajen yaƙi da ta'addanci. Kasan lokacin da aka turo rundunar sojin shi ma ya tada hargitsi, mutane sun ta cece kuce, inda kaga a ɗayan ɓangaren ana ga kamar an zo ne a jagwalgwala lamarin tsaron Najeriya, inda wasu ɓangaren kuma waɗanda suka san me tsaron Najeriya ya kunsa, wani agaji suke buƙata, irin sun yi amanna da abun, amma gare ka.
Na. To a Basira, zuwan dakarun sojin Amurka ya janyo cece kuce a ƙasar nan, wanda har yanzu wasu bisa amince da nagarta da ingancin zuwan su Najeriya ba, suna ganin cewa akwai abin da ya kawo su daban, a kuma abin da ake sa ran za su yi daban, biyo bayan wasu zarge-zarge da suke yi nasu. Amma dai abin da ya fito fili shine hedikwatar tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin Major Janar a Olufemi Oluyede, wanda shine shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, ya bayyana cewa sun gamsu da yadda ita rundunar da aka turo na dakarun Amurka suke bayar da horo na yaƙi daban-daban da kuma a saurin mayar da martani a dabarun yaƙi na zamani da ake da su yanzu, biyo bayan irin nasarorin da rundunonin suke samu a nan.
Gida Najeriya. Idan za mu iya tunawa, a jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohin da ake samun hargitsi da tashin hankali a 'yan baya-bayan nan, kuma an ga a ƙarƙashin jagorancin a rundunar Enduring Peace an ga an ceto wani kanal wanda an daɗe da sace shi, har ma an manta da cewa yana raye ne ko baya raye. Duk an bayyana irin waɗannan dabaru da suka koyar da su ne suna samun waɗannan nasarori da ake samu da kuma fatattakar 'yan ta'adda da ƙwato miyagun makamai a hannunsu da kuma bama-bamai da kayan sufuri da suke siya da kuma masu basu wato makamai ɗin, wanda a baya-bayan nan an kama wani mutane guda biyu wanda ana ganin cewa su ne suke taimaka musu wajen kai musu kayayyakin masarufi da bindigogi da sauran kayan yau da kullum da suke amfani da su wajen kai hare-hare a yankuna daban-daban. To wannan shine dalilin da ya sa ita rundunar tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Oluyede ta bayyana cewa ta gamsu kuma ta amince da irin horon da su dakarun Amurka suke baiwa dakarun Najeriya wajen yaƙi na dabarun zamani da kuma suke fatattakar 'yan ta'adda ba ƙaƙƙautawa a sassa daban-daban na ƙasar nan.
To madalla, an gaida Saifuddin. Masu kallo da sauraro, dangane da wannan bari mu je mu je yadda rahoton al'amarin ya kasance. Mai magana da yawun harkokin tsaro, Manjo General Michael Onoja, shi ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce wannan haɗin gwiwa na musamman yana mai da hankali ne kan samar da bayanan sirri da taimakon fasaha ga rundunonin tsaro na Najeriya ba tare da shigar da sojojin Amurka kai tsaye a ƙasar ba. Janar Onoja ya bayyana cewa sakamakon da aka samu tun bayan fara wannan haɗin gwiwa yana da matuƙar gamsarwa. Yana mai cewa babu wani shiri na dakatar da shi a halin yanzu. Dangane da batun tsaro a babban birnin tarayya Abuja, headquarter ta tsaro ta tabbatar da cewa an tanadi cikakken tsaro a ko'ina na cikin birnin, ta kuma gargaɗi masu aikata laifuka cewa Abuja ba wuri bane da za su iya fakewa, domin duk wanda ya kuskura zai fuskanci mummunan sakamako. A wani ɓangare kuma, headquarter ta tsaro ta bayyana gagarumar nasara da sojojin Najeriya suka samu a cikin watan Afrilu kaɗai. A cewar rahoton, sojoji sun kashe 'yan ta'adda 201, sun kama mutane 284, ciki har da shugabannin ƙungiyoyin ta'addanci, sannan sun ceto mutane 188 da aka yi garkuwa da su, ciki har da mata da ƙananan yara. A yankin arewa maso gabas, rundunar Operation Haɗin Kai ta samu gagarumar nasara inda ta kashe 'yan ta'adda 136, ta kama mutane 114 tare da ceto wasu da dama da aka sace. Har ila yau, wasu daga cikin 'yan ta'addan sun miƙa wuya tare da iyalansu. A arewa maso yamma kuwa, rundunar Operation Fansan Yamma ta ci gaba da kai farmaki kan 'yan ta'adda a jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, inda ta kashe da dama tare da ceto mutane 70 da aka yi garkuwa da su. Haka kuma a yankin Niger Delta, rundunar Operation Delta Safe ta lalata cibiyoyin tace mai ba bisa ka'ida ba guda biyu tare da kwato sama da lita 100,000 na kayayyakin man fetur daban-daban. A ƙarshe, headquarter ta tsaro ta tabbatar da cewa za ta gudanar da cikakken bincike kan kisan wani ɗan bautar ƙasa, wato na NYSC, da ake zargin wasu sojoji sun yi a babban birnin tarayya Abuja yayin wani aiki, ta kuma yi alkawarin hukunta duk wanda aka samu da laifi a ciki. Ƙarshen rahoton kenan. Basira Abdul Gabdo Tongo, labaran Tozali TV. To wannan haka yake, masu kallo da sauraro. Labarinmu na gaba a cikin shirin na Mahangar Tsaro na cewa wato dakarun Operation Haɗin Kai sun ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda a maɓoyarsu a yankunan Timbuktu da dajin Bulabulin. To kaji wannan kuma ba su dakata ko sun tsagaita ba, suna ci gaba da kai hari kuma suna ci gaba da bibiyan 'yan ta'adda a maɓoyansu wajen ganin sun daƙile matsalar na tsaro.
Kin sani a makon da ya gabata ne aka samu wannan nasara da yake kin san dakarun Operation Haɗin Kai suna gudanar da ayyukansu ne a sassa daban-daban, sukan je can su je can su je can. Idan zaki iya tunawa, a makonnin da suka gabata a Triangle sun yi irin waɗannan hare-hare na kwanton ɓauna, haka zalika a Malam Fatori da kuma zan iya cewa Gwoza sun kai makamancin.
Waɗannan hare-hare, na'am, da yankunan Yobe da Borno duk sun kai irin waɗannan hare-hare na kwantan ɓauna, kuma wanda aka ga tasirin kai waɗannan hare-haren na haɗin gwiwa tsakanin sojojin saman Najeriya da na ƙasa da na ruwa, wanda wasu ma a yankin tafkin Chad aka riske su, a nan aka fatattake su, kuma an ga irin mutanen da aka kashe wajen 23, wani ƙaulin aka ce guda 10. To har yanzu dai muna kyautata zaton cewa dakarun Operation Haɗin Kai suna gudanar da ayyukan su yadda ya kamata, tunda ba za a wuce wani mako biki ji rahotannin samun nasara na fatattakar 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP da suke gudanar da ta'addancin su a arewa maso gabashin ƙasar nan an ce sun fatattake su ko sun musu ƙofar rago, sun kama wasu daga cikinsu, wasu sun tsere da harbin bindiga, kuma an kama tarin makamai, bama-bamai da bindiga ƙirar AK-47 da PKT da sauran mugayen makamai da ake ganin cewa su wa'annan 'yan Boko Haram suna da su, wanda ya fi na su jami'an tsaron Najeriya. Kin ga ba ƙaramar babban nasara ne da ci gaba ake samu ba a yaƙi da ake yi da su.
To wannan haka yake, jami'an sojin mu dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna nan suna bibiyan 'yan ta'adda lungu da saƙo a maɓoyansu don ganin sun kawo ƙarshen matsalar tsaro. Bara mu je mu ga rahoton wannan labari yadda ya kasance.
Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso gabas ta Operation Haɗin Kai sun ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda a ƙarƙashin Operation Desert Sanity, inda suka samu manyan nasarori a hare-hare guda biyu da aka tsara tare a yankin gadar Azir Timbuktu da kuma dajin Bulabulin tare da haɗin gwiwar dakarun sojin sama. A yankin dajin Bulabulin, dakarun sashe na biyu na Operation Haɗin Kai tare da rundunar Stabilization Force da kuma Civilian Joint Task Force sun lalata maɓoyar 'yan ta'adda a wurare kamar Mar Subdu, Yaro Lawanti da Yaro Shuwari da sauran yankuna da ke kusa da dajin Bulabulin da kogin Komadugu Yobe. A yayin farmakin da taimakon jiragen yaƙi na sojin saman Najeriya, sun yi artabu da 'yan ta'adda a ƙauyen Malam Shiri, inda suka kashe 'yan ta'adda 11 tare da tilastawa sauran guduwa da raunuka. Bayan haka an lalata dukkanin sansanoninsu, sannan a binciken da aka yi an ƙwato bindiga guda tara ƙirar AK-47, manyan bindigogi uku na PKT, babura guda biyar, harsashai da kayan haɗa bama-bamai wato IED, wanda ya rage ƙarfin 'yan ta'adda sosai a yankin. Haka kuma a yankin Timbuktu a hanyar Wajiroko Sabon Gari, dakarun sun sake fatattakar 'yan ta'adda tare da taimakon sojin sama, inda suka yi nasarar murƙushe su gabaki ɗaya. Bincike ya nuna an kashe 'yan ta'adda guda bakwai, yayin da jini da sassan gawarwaki suka nuna cewa adadin waɗanda suka mutu ya fi haka. An kuma ƙwato bindigogi na roket, RPG, harsashai masu yawa da na'urorin sadarwa. Rundunar sojin sama ta taka muhimmiyar rawa a wannan farmaki, inda ta samar da bayanan leƙen asiri da sanya ido wato ISR, tare da kai hare-hare daidai kan wuraren 'yan ta'adda waɗanda ke guduwa, wanda ya taimaka wajen samun nasarar haɗin gwiwar farmakin ƙasa da na sama. A halin yanzu dakarun tare da jami'an sa-kai na ci gaba da farautar 'yan ta'addan da suke yankunan Famfor, Multe da Wajiroko domin tabbatar da nasarar da aka samu da hana su sake yaɗuwa. Babban hafsan soji ya yaba wa jarumtaka da jajircewar dakarun tare da ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da wannan ƙoƙari domin tabbatar da tsaro da ci gaban yankin Arewa maso gabas. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla masu kallo da sauraron mu, da haka ne kuma shirin na wannan mako na Mahangar Tsaro muka kawo ƙarshen shirin, inda a daidai wannan lokaci za mu ɗaga mu shirin aya kana mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu, inda za mu zo muku da wasu labarai na ci gaba da fafatawa da rundunar sojan Najeriya ke yi wajen ganin sun daƙile matsalar tsaro da ke addabar ƙasar mu Najeriya.
Yanzu dai sai dai ce da ku a madadin headquarters tsaron Najeriya da ta ɗauki nauyin kawo muku da haɗin gwiwar gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da suka ɗauki nauyin kawo muku shirin na Mahangar Tsaro, sai mu da muka kasance tare da ku, ni Basira Abdul Gabdo Tongo da abokin aiki
Saifuddin Lawan Maɗaci.
Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro, sai kuma wani makon idan mai duka ya kai mu. Bisalam.
Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar hedikwatar tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Haka ne, kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare don waɗannan miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba, kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.